من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahiya. Muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu yau Talata, rana ta biyu a mako da muke karanta na littafi mai albarka, Sahihul Bukhari. Muna 29 yau daidai ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 10 na shekarar miladiya 2022. Muna na a kitabu tafsir kuma Suratul Furqan. Za mu tashi a babi ɗaya da babi na farko da izinin Allah subhanahu wata'ala na wannan sura. Shine babin da Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, ya gina shi akan aya ta Alƙur'ani ta 34 Suratul Furqan, wanda Allah yake cewa alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam. Allah ya ce waɗanda za a tada su a gobe kiyama, idan za a yi tashin kiyama, aka yi tashin kiyama, su ana tada su ne akan fuskokinsu. Su ana tada su akan fuskokinsu, afan. Ana tada su ne akan fuskokinsu, saɓani yanda ake tafiya akan kafa. Saɓani yanda ake tafiya akan kafa. Aka ga a nan duniya dai mutum akan kafa yake tafiya, fuska a sama. To amma su kan fuskan za su riƙa tafiya haka. Fuska akan fuskan ne za su riƙa, kafan a sama haka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine aya ta 34, ga bayaninta kamar haka. Allah ya ce, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama, waɗanda za ka gansu a gobe kiyama an tada su akan fuskokinsu suke tafiya, ƙafansu kuma a sama, akasin yadda ake tafiya. To ula'ika, waɗannan mutanen su ne sharrun makanan, su ne mafi sharrin, mafi sharrin masauki a gobe kiyama. Sannan wa adallu sabilan, su ne mafi ɓata na hanya da shiriyar Allah a nan duniya. Su ne mafi sharrin mutane makoma da matsayi a gobe kiyama, sannan su ne mafi ɓata a nan duniya ga hanya madaidaiciya ko kuma da tafarki madaidaici. To su akan fuskokinsu. Aka ce za a tada mutane kashi uku, mumunai da masu imani suna tafiya akan kafansu, waɗannan mafi sharrin halittansu suna tafiya akan fuskokinsu, akwai masu ja kamar yadda maciji ke ja. Kamar yadda maciji ke ja, suna ja da cikinsu, suna ja da cikinsu. Haka mutane za a rarraba su gida uku a gobe kiyama. Kowa ka gan shi gwargwadon aikin shi. Mumunai da musulmai da za ka gansu a kan kafa, gwargwadon ayyukansu da ɗa'ansu da imaninsu da riƙonsu ga Allah ne ya kai su ga haka. Waɗannan kuma mafi ɓatan mutane ga tafarki madaidaici a nan duniya, kuma mafi sharrin mutane a gobe kiyama wajen matsayi da masauki. Waɗanda suke ja kuma da cikinsu, su ma irin gwargwadon nasu aika-aikan ne ya kai su ga haka. Kasan za a ga mutane kala-kala, maciya riba ka gansu suna tafiya kaman mashayin giya, ko kuma kaman waɗanda shaiɗanu suka shafe su, suka shafe su. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u Mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. La yaqumuna, ba za ka ga suna tafiya a seti ba, illa kallazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, kaman waɗanda shaiɗan ya musu bugu haka. Kaga mutum yana tafiya yana faɗuwa yana tashi ya bugu a ƙasa kamar wanda ya sha giya, yayi tatul, yayi tatul da ita. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Game da ƙarin bayani na wannan ayan daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ruwaito mana hadisi kaman haka a inda ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammadin, haddathana Yunus ibn Muhammadin al-Baghdadi, haddathana Shaybanu an Qatada, haddathana Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas dan Malik, Allah ubangi yadda da shi, shine ya jiyo hadisin kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin Anas dan Malik kuma shine khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace anna rajulan qala, inji Anas, wani mutum ya zo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce masa, ya nabiyallah, ya annabin Allah, yuhsharul kafiru ala wajhihi yawmal qiyamah? Shi manzon Allah, za a tada kafiri a gobe kiyama kan fuskan shi, ta kan fuskan shi zai riƙa tafiya? Qala alaysa alladhi amshahu ala ar-rijlaini fi dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm al-qiyamah? Shi wannan mai tambaya yana mamaki ne, taya haka zai kasance? Taya haka zai kasance ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce masa, a'a, shin wanda ya tafiyar da shi akan kafafuwansa biyu a nan duniya bai da iko ya tafiyar da shi akan fuskan shi? Ya ce zai tafiyar da shi akan fuskan shi, menene namu? Menene namu? Dama Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Tunda ya ce akan fuskan shi zai tafiyar da shi, to shi mai iko ne a haka. Ya tafiyar da shi akan kafan, a fuskan ne zai gagare shi? An san da manzo Allah ya bama wannan sahabin kenan, Allah ubangiji yadda da shi, ashe wanda ya tafiyar da shi akan kafafuwansan bai da iko gobe kiyama ya tafiyar da shi akan fuskansa? Qadirun, mai iko ne yayi haka, mai iko ne yayi haka shi Allah subhanahu wataala. Qala Qatada, sai Qatada ya ce, bala, haka ne ya Rasulullah. Wa izzati rabbina, na rantse da darajan Ubangijinmu, shi mai iko ne akan hakan, shi mai iko ne akan hakan. Ina fata an gane ko? Mutum kullum sai ya riƙa auna abubuwa da ƴar ƙwaƙwalwan shi tsukakkiya, ɗan tunanin shi tsukakke wanda aka mulmula, aka dunkula, aka sa a ƙoƙon kai, sai ya ce wai shi zai yi wani tunani da a game da Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadribu lillahi al-amthal, ba a buga misali da Allah. In ya ce zai yi, to fa huwa qadirun, fa huwa qadirun ala kulli shay. Wannan al'amari ya tunatar da ni wani bawan Allah, ɗalibin ilimi, ya zo gun malami yana tambayan shi. Ya ce, akramakallahu, ina da tambayoyi guda uku da zan maka. Na farko akan alqada'u wal qadar. Me alqada'u wal qadar? Ƙaddaran Allah da zartarwansa. Allah ya ƙaddara abu shine ya rubuta shi zai faru akan mutum. Ya rubuta shi, ya ƙaddara shi cewa zai faru a game da mutum, akan mutum, ran kaza, ran kaza, a shekara ta kaza. Wannan shine ƙaddara, an rubuta, an ƙaddara, an seta komai. To sai a bar abun yana tafiya akan mutum, yana tafiya, yana tafiya. To alƙada'u ɗin shine ranan da zai zo daidai da lokacin da mintocin da awoyin da abun zai same shi, ran da ya faɗa masa sai a ce ƙudiyal amru, an zartar da abin da aka ƙaddara, shine alƙada'u wal qadar. To ina son alƙada'u wal qadar unjiya yake. Na biyu, ina an ce Iblis an halicce shi da wuta, shaiɗan, kuma an ce za a azabtar da shi da wutan kuma. Ya za a yi wuta ta azabtar da wuta? Wuta ta azabtar da wuta. To ina jin tambayan shi ta Ta ukun sai ya ce yawa ya tambaya akan halittan Allah, me yake nuna alaman Allah yana nan? Tambayoyi guda uku kenan. Yana gama su sai malami ya wanke shi da mari. Ta sai ce a'a, akramakallah. Daga tambaya sai mari ya ce eh, amsan tambayoyinka uku ɗin nan duka suna cikin wannan marin. Ya ce to akramakallah, ina jiran sharhi da bayani. Ya ce ka san yau za ka zo ummare ka? Ya ce a'a, ban taɓa sani ba. To kaga ƙaddara ce ta kawo ka. Yawa, kana tambaya akan me ƙaddara ko yau ka gamu da ita, Allah ya rubuta ta tuntuni, yau an zartar da ita. An zartar da ita. Yace kai da me aka halicce ka? Yace da ƙasa. Yace ni da me aka halicce ni? Da ƙasa akramakallah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kamar yadda shaidan ya ce khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. To ya ce to wannan fuskan taka da na mara da ƙasa aka yi ta, hannun nan da ya mare ka da ƙasa aka yi shi, ya aka yi ƙasa ya jima ƙasa? Eh, gashi kana jin raɗaɗin marin ko? Yace ƙasa ta daki ƙasa har ta ji zafi. Yace to haka wuta ma za ta, wata wutan ai tafi watan ita ma. Saboda haka wutan jahannama za ta ƙona Iblis ya ji raɗaɗinta da zafinta, duk da cewa shi ma da wutan aka yi shi. Wuta ta jima wuta, kamar yadda ƙasa yanzu ta jima wata ƙasar raɗaɗi. To haka za abin nan. Ya ce to, ya ce idan kaga kashin shanu a nan, yana nuna akwai shanu a nan ariyan, dalili ne ganin kashinsu ya nuna suna nan. Idan kana daji sai kaga kashin zaki nan, kashin zaki can, kashin zaki can, me zaka ce? Nan dajin akwai, mu yi sauri mu bar nan. Ko kuma kana tafiya kaga katon saban maciji, irin wannan mai haɗiya ɗin nan, mesa, kaga wani abin nan saban shi ya fita, don maciji yana fita ya bar fankon, ya ce kai mu bar nan dajin. To ya ce ganin wannan kashin ya nuna akwai shanun nan, ganin wannan kashin zaki ya nuna akwai zakuna a nan dajin, bayan da za a yi a ga kashin haka. Ya ce to ai sammai da kasai da bishiyoyi da duwatsu da muke gani sun suke nuna Allah yana nan. Tunda a cikin mutane ba wanda ya taɓa fitowa ya yi claiming cewa shi ya halicci sama ko ya halicci bishiya. Cikin bishiyoyin ma ya nuna mana wacce ta mangwaro, bishiyar mangwaro ya halitta. An taɓa jin wani makhluki ya fito ya ce cikin bishiyoyin da kuke gani ni na halicci kaza, ko cikin namun dajin da kuke gani ni na halicci kaza? Babu. To ta ya za a yi a ga abubuwa amma ba a tunanin akwai wanda ya yi su? An taɓa ganin tebur ba tare da sanin akwai kafinta ba? Ya ce waɗannan su ne amsoshin tambayoyinka. To kaga kaman irin wannan ne, irin wannan ne. Manzo Allah ya ce ashe wanda ya tafiyar da kafiri akan kafafuwansa biyu a duniya, ai yana da iko ya tafiyar da shi akan fuskan, tunda ya ce zai yi, zai yi din, a bar masa ikonsa. Ina fata an gane ko? Imam al-Bukhari ya ce, okay, na karanta ko? Alaysa alladhi amshahu ala ar-rijlayn fi ad-dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm al-qiyamah? Qala Qatada bala wa izzati rabbina. Wannan shine. Na fata an gane. In aka ce maka kafiri kan ya je kiyama, ai abin da ma baka zato duk zaka gan shi a tare da su. Yawa, komai ma kawai zai faru da shi. Allah rufa mana asiri. Aka ce idan ka cuci mutum ƙasa, filin shi ka shiga mai fili haka daidai da ɗani haka, daidai da ɗani, tuwiqahu sab'u aradina, tuwiqahu Za a yanko masa daga ƙasashe guda bakwai, ƙasa, ƙasa, ƙasa guda bakwai. Yanda ka san ake ƙwayan abin wuya, kaman ƙwayan carbi, yanda ake sa su a igiya a rataya, to haka duk wanda ya cuci wani fili daidai da ɗani haka kawai, to za a mai da su manya-manyan ƙasa, a yanko masa, a zira su a wani mazirari, a rataye masa a wuyansa. Bai ma kai fa abin nan ɗan haka manzo Allah ya ce, ga filinka nan ga nashi, ya ka shiga mai zuwa nan, ana ta rigima, ya ce ka je kai da Allah kawai, ka je kai da Allah. Duk wanda bai wuce incin bulo guda abin nan a juya shi haka ba, ko taku biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ruɓanya su manya-manyan hectares hectares guda bakwai, ɗan wannan ɗin a mai da su hectare kamar hectare guda bakwai, a rataye wa mutum su a wuya. To kaga anan mu a hankalinmu, a tunaninmu, wani irin wuya za a yi ranan da zai dakon su? Tunda Allah ya ce zai yi, zai kai dai ka nemi tsari, kar ka taɓa kawai ƙasar. In kuma mutum yana ganin ba zai yi ba, ya taɓa. Ka san ai wani sai ya taɓa ɗin zai gani a nan duniya. In an ce kaza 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 doka ne, ce kai da Allah wuce mu yi kai, sai an kai shi kotu ya ido ya rena fata. Haka za ka gani. Wanda baya fidda zakkar raƙuma, mai annabi ya ce sallallahu gobe kiyama za a yi ta rataya masa su a wuya, yanda ake ɗaukan ɗan maraƙi na sa da aka haifa wanda bai iya bin garke, a rataye shi a wuya, mai kiwo yana rataye da shi, haka zai ɗauki dukkan waɗannan raƙuman a wuyansa. In shanu ne, ya ɗauke su gaba ɗaya a wuyansa. In akuyoyi ne da tumaki, duk yayi dakonsu a wuyansa. A haka zai tafi. Sannan ga waɗansu lodin kuma, tun da ya iya yin su, to insha Allah zai iya ɗaukansu, don ba mai taya shi, ba mai ɗauka masa, shi ne ya je ya jangwalo, to shi zai dakonsu, shi zai dakonsu. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Babi na biyu, babu qaulihi wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Yalqa athama, aya ta 68, Suratul Furqan. Allah ya yabawa a cikin yabon da yayi wa mumunai har waɗanda la yad'una ma'allahi ilahan akhara, ba sa taɓa kiran wani Allah su bar Allah, shine shirka. Su kira wani Allah su bar Allah shine shirka. In musiba ta taso musu ko suka fada cikin musiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi, kaga Allah suka kira. Amma kafiri fa yace Jesus, Jesus, ba ruwan shi da mai da abun ga Allah. In dan Shi'a ne, ya Hussein, ya Hussein, ko ya Ali, ya Ali. To haka zaka tara. Idan dan sufiya ne, yaka samu ya kira wani shehi, ya kira ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, ya shehuwa ne. To mutum ya rayu dukkan abin da ya tinkare ka ya taso maka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka kira Allah, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da wajen bauta da biyayya da komai naka baka haɗa Allah da wani. Sannan na biyu, bayan gudun shirka, la wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wanda ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe shi sai da haƙƙi, sai da haƙƙi. Mutum ya saɓi bindiga ya je ya zamanto ɗan bindiga ya yi ta kashe mutane, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Ko mutum ya zamanto mai garkuwa da mutane, ya saba bindiga ya koma daji ya yi garkuwa da mutum, a biya shi kuma ya kashe mutumin nan. Ko kuwa mutum ne da yake son kujeran siyasa, an kusa ana da dab, ya saya ma mabiyansa makamai, ya ce a kauda wani, yana da matsala, wani zai kawo matsala, wani zai kawo tarnaki, a kashe shi, a kauda shi, alhalin musulmi ne ɗan uwan shi. Ko kan wani abun duniya, ko kan aure na mace, ko kan rabon gado, ko kan yayi wata almundahana za a yi bincike, ya ce a kashe wani kawai. Duk wata hanya Ta kashe ran da Allah ya haramta a kashe shi, shine ran mumini, shine ran musulmi. Ya kai a kashe shi kawai, kuma yana alfahari da takama ya kashe shi, me za a yi? Shine wanda ba wani haƙƙi ba ne ran nan yayi aka kashe shi. Kamar menene haƙƙin da yasa a kashe rai? Yayi zina, ya taɓa yin aure, shari'a ta kama shi, haƙƙin jifa, hukuncin jifa ya hau kan shi. Kaga nan idan aka jefe shi aka mutu, haƙƙin shari'ar musulunci ne ya kama shi. Ya kashe wani, ya zo aka tsaida masa haddi ko ƙisasi, kaga haƙƙin shari'ar musulunci ne ya kama shi. Dama Allah ya ce annafsu bin nafsi wal ainu bil aini. Ko kuma misali a yayi ridda, man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canja addini yayi ridda, inji manzo Allah ya ce a kashe shi. Once mutum ya bar musulunci, yana musulmi ya ce ya bashi, annabi ya ce a kashe shi, a kashe shi. Ko kuma mutumin da yake terrorizing mutane, yake tare hanya, yake musu barazana, ko da bai kashe rai ba, wannan hanyar da yake tarewa ana yi wa mutane barazana, ana hana su natsuwa da kwanciyar hankali. Nama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard, dhalika lahum khizyun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. To duk kaga haƙƙin da yake sa a kashe mutum kenan. To bai ci ba, bai sha ba, bai taɓa ba. Wani da ake kashe, idan da za ka tambayi wanda ya kashe shin, wannan da ka kashe me ya maka, me ya ci maka, zai ce wallahi azim ban ma taɓa ganin shi ba ko gamuwa da shi ba. Shi ma da za a tada wanda aka kashe ɗin a ce me kai mawa ne ya kashe ka, ya ce wallahi ban ma taɓa ganin shi ba ko haɗuwa da shi. Haka manzo Allah ya ce kafin kiyama abun zai faru. Yanzu mai zo ya dasa bom don mota ta zo wuciya, don jirgin ƙasa ta zo wuciya, ya tarwatsa ya kashe rayuka, ya san waye da waye ne a ciki? Bai san su ba. Shi ma ya san su waye ne suka dasa? Bai san su ba. Wanda zai kwanto a daji kawai cikin dare, cikin duhu, mota ta zo wuce ya yi shelin ɗinta ya kashe rayuka kawai ya yi gaba, ya san su waye a ciki? Su ma sun san waye ya yi haka. To Allah ubangi ya rufa mana asiri. To shine wanda ba sa haɗa Allah da wani a rayuwansu, ba sa kashe ran da Allah ya haramta, sannan wala yaznuna, ba sa zina, ba su taɓa yin zina ba, ba sa zina. Allah ce wa man yaf'al zalika, wanda ya kuskura ya aikata waɗannan abubuwa guda uku a rayuwansa, ya mutu bai tuba ba, ya mutu yana haɗa Allah da wani, ya mutu yana mai kashe rayukan jama'an da ba su ci ba ba su sha ba, ya mutu yana mazinacin da bai tuba ba, yalqa athama, zai gamu da Allah a gobe kiyama a babban mai laifi, a babban mai laifi. Allah na tuba, ko da mutum ma an ce ya kashe wani ko ya hadde ya yi ridda, kai individual ba kai ba ne kake da right ka je ka kashe shi, kotu ne, kotu ne. Sai dai in kotu ne ta fidda sanarwa ta ce ga hoton mutumin nan, duk wanda ya gan shi an yadda kawai a bige shi, a make shi, a zubar da jinin shi kawai. Amir ya ba da wannan, shugaba ya ba da wannan, sai ka gamu da shi kawai mutum ya kashe shi. To ko da an kama ka aka zo a ce eh, wanda dama already an zubar da jinin shi ne shi ka kashe, to babu abin da zai hau kan mutum, la a nan duniya a mai hukunci, la a gobe kiyama ma duka ya kuɓuta. Wannan shine wa man yaf'al dhalika yalqa athama, ay al-uquba, zai gamu da babban uquba, azaba sakamakon waɗannan laifufukan. To kun ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya haɗa waɗannan laifufukan guda uku saboda hatsarinsu: shirka da Allah, kashe rai, Shai zina. Sune in ka je wajen Suratul Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hana shirka. Sannan ya zo ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu, ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl. Sai ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan. Ga sunan haka nan ma in ka je Suratul An'am inda Allah ya yi wasiyoyin nan, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bi shay'in wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Idan ka je zaka ga yawanci Allah yana hada waɗannan laifufukan guda uku a waje ɗaya saboda hatsarin su da kuma girman su. To, yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Za a ninninka wa mutum azaba a gobe kiyama wanda ya yi kwamitin waɗannan abubuwan, ɗayansu ya mutu kuma yana kai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ko da babu shirka ga wanda yake kashe rayuka ko wanda yake wannan abin nan zinace-zinacen, in ya ƙonu gwargwadon abin nan yawan laifin, to zai koma aljanna matukan babu shirka. La yakhludu fi nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min al-iman. Wanda akwai imani daidai da ƙwayan zarra a zuciyansa baya dawwama a wuta, ko da ya shige ta watan wata rana zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a faɗa wa ‘yan wuta a ce za ku zauna shekaru a jahannama adadin tsakwannin duniya, adadin yau me za su ƙare, to ballantana a ce khalidina fiha abadan abadan dindindin. Allah rufa mana asiri. Bari mu ji hadisi daga Imamul Bukhari, Allah ubangiji ya lulluɓe shi ta rahama, da ya ruwaito mana game da ƙarin bayani na wannan ayar. Yace haddathana Musaddad haddathana Yahya an Sufyan qala haddathani Mansur wa Sulaiman an Abi Wa'il an Abi Maisarata an Abdullah قال وحدثني واصل عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال. عبد الله idan ya zo mujarrad babu ba a danganta shi, muna da abadila dai uku. Akwai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas. Malaman hadisi suna nan. Sheikh, idan Abdullahi ya zo mujarrad wa ake nufi? Bin Mas'ud. Idan aka zo kai aka ce Abdullahi, muna da su dai shahararru guda uku: Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud. Idan aka ce Abdullahi kawai, wanda ake sauri a danganta ake nufi da shi shine Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud shine zamu ɗauka. Allah ubangi yarda da shi. Kala yace sa'altu aw su'ila, kagan yace na tambayi manzon Allah ko kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi inda Allahi akbar, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah, yafi girmama matuƙa a wajen Allah? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace masa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Wancan da ka sake Allah kake bauta mai bai halicce ka ba, bai halicce ka ba, bai ma san da kai ba. Amma ka sake wanda ya halicce ka, ya hura maka rai, ya rubuta maka arzikin da za ka yi a duniya, ya rubuta ajalinka, ya rubuta ayyukanka, ya rubuta makomanka, ya maka gata, ya ba komai, sai da ka girma ka taka ƙasa sai ka sake Allahn kawai. Lokacin da kake raye duk wanda ya dake ka, za ka ga yaro ko ɗan shekara 4 ne ko ɗan shekara 3, kana dukan shi yana jin zafi zai ce wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo. Ya san kawai ba mai Ba wanda zai koma mai raba shi da wannan raɗaɗin na bulalan sai Allah. Yaro duk yanda yake a ƙanƙantar shi, automatically fitira ɗin shi, ƙwaƙwalwan shi, idan ya shiga wahala, ya shiga raɗaɗi, za ta yi referring ɗin shi direct zuwa ga Allah. Da yaro za ka zo ka same shi an natse, yana cin abinci ko yana cin wani ɗan biskit ko ɗan gudi-gudi ko hanjin ligidi ko wata alewa dai haka, ka same shi cikin natsuwan shi, ka ce, "Kai, waye baban, waye Allahnka?" Zai ce baba, ko ya ce mama, saboda su ne masu bashi abinci kawai. Waye Allahnka mama, waye Allahnka baba, waye Allahnka? Amma in kana so ka ji haƙiƙanin Allahn shi, ka ɗan samo bulala mai shiga jiki, kana taɓa shi, yana jin ta shige shi, zai ce me? "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na, Allah ya isa." Yayi gida. Ya san Allah ne ma zai isan masa ashe. Ina fata an gane ko. Allah ya isan mu, wallahi ban yafe maka ba. To, kaga ya koma wayyo Allah, automatically fitiran shi ta komar da shi can. To shine a babban zunubi kenan, butulci da kafurci da rashin adalci. Babban zalunci ne mutum ya haɗa Allah da wani, shi yasa aka kira shi zulmun. Inna shirka la zulmun azim. Ayyul, ya ce kuma wannan aka tambaye shi, ayyu dhanbin akbaru inda Allah? Yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya wa Allah kishiya, alhalin shi ya halicce ka, ya maka dukkan gata. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan Allah kishiyoyi, waɗansu Allah a matsayin kishiyoyi ga Allah. Suna son su kamar yadda suke son Allah. Kana zagin abin bautansu zai iya suicide ya kashe ka. Ka je India ko Asian countries, ka daki saniya ka gani, wanda ake bauta wa can, sai su halaka mutum. Yuhibbunaha ka hubbillah. Idan mutane maciji suke bautawa, suke tsarkakewa, ka zo ka take macijin nan ko ka bige maciji, sai sun kashe ka. Yuhibbunaha ka hubbillah. Amma wallazina amanu fa ashaddu hubban la, wanda suka yi imani suka riƙe Allah da manzansa, su suka fi tsananin soyuwa ga Allah, son Allah. To mun ji mafi girman zunubi ka kiyayi shirka. Mafi girman zunubi ka kiyayi zuwa wajen bokaye wallahi, da ‘yan duba, da ‘yan tsubbu, da ‘yan bugun ƙasa. Su illansu, in kana hulɗa da su, za su tsotse kwabbanka, sannan su tsotse imaninka. Nan duniya kuɗinka na masarufi sun ɗebe, na rufin asiri. Can ƙiyama in ka koma kuma, imanin da za ka saman ma kanka rufin asiri shi ma sun ɗebe. Sun ɗebe. To mutum ya kiyaye ‘yan tsubbu da ‘yan boka da menene kawai. Allah Allah ne kawai. Na samu Allah ne, ban samu ba Allah ne kawai. Kawai mutum ya riƙe wannan. Wallahi ya kiyaye ‘yan tsubbu. Musamman za ka ga mutane suna waɗannan masu ƙaryan malanta. Za mutum yana nan yana laɓe yana koyarwa, amma yana ɗan tattaɓawa. Yana ɗan tattaɓawa. A ɗan yi karatun fiƙihu, a ɗan tattaɓa karatu a zaure, a ɗan tattaɓa. Can kuma a koma ana ɗan bugun ƙasa idan aka kawo waɗansu buƙatu. Haka za ka samu. ‘Yan siyasa sai wanda Allah ya kare, ya kare masa imaninsa. Masu aikin ofis ofis sai wanda Allah ya kare. Saboda za a samu promotion, su wane sun samu a ido, su wane sun abin nan, a jefa masa wani abu, zai zamanto director, wane fa ake gani zai zamanto kaza, sai a shiga da sunayensa kawai ake abun nan. Haka za ka tar. Da mutum zai ɓadda kama, ka je wajen bokayen anguwanku, ka ce da Allah kana so ka ɗan san list ɗin sunayen da ake kawo masa, sai ka ga wataƙila sunanka ya faɗa. Wallahi ko ka je ƙauyenku sunanka ya faɗa. ‘Yar mota kawai za a ganka da ita. Gida kawai ka ɗan gina. Wallahi ka ga ana ta kai sunanka wurare kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shi yasa za ka ga Gidajen bokayen da 'yan tsubbun ga suna manya-manya. Kaga mutum a jeep tinted one kawai ma malam. Boka ne kawai. Ana ta haɗuwa a yanka wannan, a yanka dabba, a yanka wancan. Haka za ka ji. Ai wannan malami His Excellency ne. Baka taba dai ganin inda ya koya mai fiqihu ko hadisi ba, amma malami shi ne. Ta ina? Ta ina? Baka taba gani ya zauna gaban shi ya koyi Qur'ani ba dai. To ya aka ya zama malami? Irin wannan ake nufi. Haka ji su, malamin wane ne, kai malami alhaji ne, kai malamin wane, haka zaka tarar. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na biyu, qultu thumma ayyun. To bayan haɗa Allah da wani shine mafi girman zunubi, sai me ke biye da wannan? Qala thumma an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Ka kashe ɗanka wai don tsoron kar ya fito duniya ya ci abinci tare da kai. Ba ka so ka ga ya miƙo hannu ya zuwa plate ɗin da kake ci. Shine wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khiti'an, ay dhanban, ba khata'un ba ne wannan. Khiti'an bi ma'ana dhanban kabiran. Shine mutum ka ji yayi aure ya sa matan shi ka'ida, ni ƴaƴa uku nike so da ke, uku nike so. Ka gani? Bayan ukun nan sun samu, ya riƙa saduwa da ita, kuma wai in ta ɗau ciki kuma wai zai ci mata mutunci, zai ci mata mutunci. Kai, ni ban taɓa ganin azzalumin mutum irin mutum ba. Shine zai sababin ɗaukan cikin, kuma wai in ta ɗauka ce zai ci mata mutunci, kuma ya ce wai ta je ta zubar. To ya za a yi likita? Ke kika sani, ke kika sani, dama na gaya miki. Ka ga mutum ya ɗaura fuska, aka annama ughshiyat wajhu qit'atun min al-layli musliman. Kai ka ce wani yankin duhun dare ne ya fada akan fuskan. Ya ɗaure fuska, baya magana da matan shi, baya kula ta, hantara, baya bata kuɗin cefane, wai kawai ta ɗau ciki saboda ya ce baya so, baya so. Wannan ya zanto dalilin koranta, wai shi ya taƙaita ‘'ya'yan shi su uku ne. Kuma abun mamaki, galiban irin waɗannan sun mallaki abin da mutum 1000 za su ci a rana. Galiban su suke wannan siyatakun a doron ƙasa, siyatakun a doron ƙasa. To Allah ya ce arzikin shi baya wuyanka. Mutum tun yana cikin mahaifiyarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla, fayursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruh. Daga ran da aka gama halittan mutum a cikin mahaifiyarsa, za a tura mala'ika ya hura rai, sai ya rubuta arzikin da za ka yi a duniya, ya rubuta ajalin mutum, abin da zai kashe shi, ya rubuta kuma irin ayyukan da in ya zo zai riƙa yi a duniya. Sannan kuma finally ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, duk za a rubuta masa ranar. Wasu malamai suke cewa shine zaka ga yaro in aka haife shi yana dunkule da ‘yan yatsu haka, yana riƙe da waɗannan abubuwan. An ga mai arzikin da zai, yana damƙe da su, wataƙila dala ne ko menene oho, haka da kayi haka zai damƙo, sai ya ga zaka ƙwace mai, zaka ƙwace masa. Amma lokacin da ya faɗi ya mutu kuma hannun a buɗe zaka gansu haka. Shi ma ya san yawma la yanfa'u malun ne wala banun, ya tafi inda dukiya za ta wannan, sai kaga hannun shi a buɗe, bi ma'ana indication ne na sake komai, na sake komai. Nan kuma ya zo a damƙe da buri ma malam. To Allah ce arzikin shi ba a wuyanka ba. Duk wanda kaga ya kashe yaron shi, ya cire tsammani daga cewa Allah zai azurta shi da abin da zai ɗauki ɗawainiyarsu. Ku duba yanda ma Manzo Allah ya kamanta abun da mummunan sura, shine ka kashe ɗanka don tsoron kar ya tsoma hannun shi cikin kwanon abincinka. Duba yanda wani irin muguwar sura, kai ga kanan mugun marowaci ne, ɗanka ma da zai fito ya ɗan yagi loma ya sa a baki, ka bige ka kashe. Kisa ma ba ma ka komar da hannun ba. An taktula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, tsoron kar ya ci abinci tare da kai. To in ba tsoron ciyarwa ba, me na kashe shi? Me na kashe shi? Haka zaka tara. Allah ubangi ya rufa mana asirin. To an buga da ɗanka ne, amma ana nufin kisan kai, ka kashe rai kawai, ka kashe rai. Ran da za ka kashe mutumin da ka kashe, ai ka yi terminating ɗin abincin shi da da yake ci da bukatun shi da burace-buracen da yake da su, duk ka datse shi. To wannan shine zunubi mafi girma na biyu. Sai qultu, sai na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullah bin Mas'ud, thumma ayyun, sai kuma wanne ne? Yace an tuzaniya bi halilati jarika, kayi zina da matan makwabcinka, kayi zina da matan makwabcinka. Kuna gida gida, ga gida ga layi ga layi, shi kuma yana tafiyan neman abinci, yana zuwa weekend ko yana zuwa abun nan, ko soja ne ko wani dai yana zuwa nashi harkokin, ana shiga ko ana ɗaukanta ana tafiya a hotel. Shi kuma can saboda amince maka, wani da Allah iyalai na da a riƙa jin mun ɗuriyansu amana, tunda kai ne makwabci, a suna nan kalau, alhamdulillah, suna nan kalau. Ya dama ya ce ga wani ma ya ka abinci, kai wani dai ai amini ne, Allahu akbar, bai gajiya. Ashe ana cin amana. Kaga an ce matan makwabcinka don a nuna muninsa, da mutum ya da wannan gara na nesa ma da ba a san da ba sani ba, wanda ba maƙwabtaka a tsakaninku. Amma wannan a cikin mazinata ba mai girman zunubin zina irin wanda zai da matan makwabcinsa. Allah Ubangiji ya rufe asiri. Mun san matsayin makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibrilu yusini fil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibrilu kullum sai ya kira ni ya matsa mun fa akan haƙƙin makwabci, haƙƙin makwabci. Time to time sai Jibrilu ya kira ni yana mun wasiya a kula da haƙƙin makwabta fa, a gawa al'umman ka fa, makwabci fa, makwabci fa, makwabci fa. Several times Jibrilu yana ta yawan emphasizing, yana kira na akan wannan. Ni sai da na zata ma daga ƙarshe maza a ce makwabci yana cikin magadan makwabcin shi. Ina fata an gane. Idan mutum ya mutu ya bar baba, ya bar kaza, ya bar ƴaƴa, ya bar menene, za a ce to cikin masu gado a sawa ne ɗin nan makwabcin shi cikin magada. Ni hai da na ɗauka ma saboda tsaban nuna kulawa da haƙƙin makwabci za a ma sanya shi cikin magada, za a sanya shi cikin magada, sai dai ba a yi hakan ba. Ƙala sai ya ce, wa nazalat hadhihi al-aya, wannan ayan da ta sauka muka karanta ta, ta sauka ne saboda ta ƙara gaskata girman waɗannan zunuban da manzo Allah sallallahu alaihi, yanda manzo Allah ya jero su, mafi girman zunubi a wajen Allah haɗa Allah da wani, sai kashe rai, sai yin zina da makwabciya, matan makwabci. To ita ma ayan da ta zo ƙarfafa wannan hadisin sai ta jero su, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, wannan shine shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wannan shine kashe rai. Daga cikin munin kashe rai ma ka kashe ɗanka ma da Allah ya baka kai a kashe shi kawai, kar ya fito duniya, kar ya fito duniya. Kai ka zauna kai ta shan shayi, kai ta cin abinci kawai, ɗanka da ya leƙo ka ce a make shi a kashe shi, kar ya fito, kada ya fito, kada ya fito. Wani sa'i mutum yana kan dining table ma yana zuba abinci kai yake faɗa da matan shi, Ki je ki zubar, wallahi ki je ki zubar, ki je ki zubar. Wai shi ‘ya'ya sun ishe shi haka. Kuma a wajen fa neman auren bai nuna mata shi ga fa tsarin shi ba, sai ta shiga zai tada waɗannan abubuwan. Wani kuma yadda yake yi, yana da yara da yawa da matan shi ta farko sun kai 10. To sai ya ga ta biyun nan da ta shigo yanzu kawai ta zamanto mutu'a kawai, abun jin daɗi kawai, kada ta haihu ita, saboda yana da enough yara da wancan matan. Wannan kawai a riƙa jin daɗi da ita kawai. Ita ba za ta haihu, suwa za su mata addu'a in ta mutu? Ai daga cikin amfanin haihuwan shine ka bar nagartaccen yaron da zai riƙa maka addu'a bayan ka mutu, as-sadaqatul jariya, sadaqatul jariya. Sannan in kana takama kana da 'ya'ya 10 da wancan, ita ta yi takama da yaron wa? Abinda ta haifa shi za ta yi takama da shi. Sai ka samu duk waɗannan abubuwan ba sa bayyana, sai mutum kawai mace ta shigo masa sai ya riƙa nuna waɗansu halaye. Shi yasa kake ganin saki yayyawa, saki yayyawa. Ya ce a zubar, ta ce ni wallahi ba zan kashe yaron nan ba. To ki tafi gidanku, ki tafi gidanku. Eh to gara un tafi ɗin. Kuma har ta je asibiti antenatal ta haihu, a nemi rago ba zai leƙo ba, kayan yara da haƙƙi duka, har a yi suna, har a gama, har yaro ya yi shekaru. Wai shi ai kawai an ɓata masa rai bai so, ki riƙe shi, na baki shi har abada. Ka ji wani irin sauna ma malam. Wai ya bata shi, ya bata shi, ta je ta riƙe shi. Son he ka ga abun son rai ne, jahilci ne, wani irin al'amari ne, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Abu dai in an ce maka ba a shari'ar musulunci, to kowa ma zai shanyan shi a rana. Inda da shari'ar musulunci ya isa ma ya furta wannan? A rufa mana asiri. Faƙala Sa'idun, sai Sa'idu ya ce, ƙara'atuha ala ibn Abbasin. Kun ga ko? Ayan. Na karanta wannan ayan ga Abdullahi ɗan Abbas, kama qara'ataha alayya, kamar yadda ka karanta ta a gare ni, ka karanta mu ita. Faqala, ya ce, hadhihi makkiyatun. Wannan ayan ta sauka a Makka ne. Nasakhadha ayatun madaniyatun allati fi suratin Nisa. Wato ayan nan da ta zo a cikin suratul Nisa ta share wannan ayan. Wacce ce ta zo a cikin suratul Nisa kuwa? To za mu duba ta insha Allah. Sai hadisi na biyu a taƙaice. A hadisi na gaba da ya sharhin wannan ayan, Imam al-Bukhari Allah masa rahama ya ce, haddathani Muhammad ibn Bashar, haddathana Ghundarun, haddathana Shu'ba an al-Mughira ibn Nu'man an Sa'id ibn Jubair. Qala, ya ce, ikhtalafa ahlul Kufati fi qatl al-mu'min. Mutanen Kufa sun samu saɓani wajen kashe mumini. Fadakhaltu fihi ila ibn Abbas, sai na shiga saboda wannan matsalan zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Fa kala, ya ce, nazalat fi akhir ma nazala wa lam yansakha shay'un. Wannan ayan tana daga cikin ayoyi na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka, babu wata aya da ta share ta, tana nan tana muhkama. Aya ce wanda take hukuncinta yana nan a zaune daram. Duk wanda ya kashe mumini to ga matsayin shi kawai. Amma idan ya tuba yayi nadama kafin ya mutu, Allah yana karɓan tuban shi. Ai hadisi ya nuna wani mutum da ya kashe rai 99 ko? Ya zo zai tuba, ya je ya tambayi malam, ya ce ba za a gafarta maka ba, zunubin ya girmama. Ya haɗa da malamin sun kai nawa kenan? 100. Daga baya da yake Allah ya nufe shi da shiriya, ya je ya tambayi wani malamin, ya ce Allah zai iya yafe maka, wa ya isa shiga tsakanin Allah da bawansa ko bawa da mahaliccinsa? Amma in ka tuba ɗin ka bar nan garin, saboda motives, abubuwan da suke sanya masa kisan yana nan a inda yake rayuwa. To shi yasa in mutum yana barna ko yana shaye-shaye, in ya tuban ya bar, ka zare shi cikin abokanan da anguwan da menene, ka kai shi wani gucan, ko da yake ba ma inda zaka je babu shi ma wannan, sai a hankali. Ina fata an sai a zare shi dai inda ya fi ƙauri, Da inda babu abin nan tsanani haka, a kai shi can. Ko da yake sai a hankali. Kana kai shi gidanka, kana shiga da shi ta nan layin, sai ya fita ta na baya. Cikin kwana 3 zai gane gang ɗin shi. Haka mashaya suke idan suna shan wiwi. Cikin kwana 3 in ya zo anguwa ko gari, cikin kwana 3 wallahi zai iya gane abokanan aiki na hulɗan shi. Kaga kawai ba a gani shi. Cikin sati ɗaya ka ji wai yayi abokanai sosai, suna zuwa yana zuwa, sai ka yi mamaki. To duk irinsu ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai hadisi na ƙarshe a ƙarƙashin wannan babin, Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, yace haddathana Adam, haddathana Shu'ba. Okay, wancan aya ta suratul Nisa'i shine wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, yana jin daɗin kisan shi, kuma yana alfahari da kisan, kuma baya taɓa nadama akan ya kashe shin, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Bala'i guda biyar ne za su hau kanshi duk wanda ya kashe mumini da gangan. Na farko, fajaza'uhu jahannamu, an yanke masa hukunci da jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku, wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah na dindin da ya tabbata a gare shi. Wala anahu, tsinuwar Allah da albarkar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Sannan walahu azabun azimun, azaba ƙatotuwa babba za ta rufta masa, za ta auka masa kawai. To kaga abubuwa guda biyar. To shine malamai suke saɓani, shine suke saɓani. In ya tuba Allah zai yafe masa? To ka san in ka kashe rai, saɓanin zina ne. Zina haƙƙi ne na Allah, zina haƙƙi ne na Allah. Idan mutum ya yi zina ya zo ya roƙi Allah, domin shi ya haramta, shi ya hana, wannan haƙƙi ne na Allah. Haka nan in kai shirka ka tuban ma Allah, shirka haƙƙi ne na Allah, domin shi ne ka haɗa da wani. To amma wannan wani rai, wani ne ka kashe, wani ne ka kashe, to haƙƙi ne na wani, Allah baya shigan wannan. To amma malamai suka ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Ku duba, idan mutum ya tuba daga kisa, ka kashe wani yanzu ka tuba, to Allah ya ce akwai sauran aiki. Wa amila amalan salihan, sai ka yi ta ayyuka na ƙwarai, kana tarawa, kana tara abin da za ka biya shi gobe kiyama. Kai ne ƙiyamun laili, kai ne azumi, kai ne sadaka, kai ne yawan karatun Ƙur'ani, ka sauke ka dawo, kana tarawa in case in an je kiyaman ce ya Allah a kwato mun haƙƙina, ga wani ya kashe. To ka tanadi abin da za ka biya shi, aiki ya same ka. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Malamai suka ce idan Allah ya ga tuban naka na gaske ne, kayi nadama kuma ka dukufa wajen ayyukan, to gobe kiyama Allah yana iya biya maka a madadin shi daga falalan shi, sai ya ɗebo daga taskokinsa na rahama ya biya maka kawai, shi kenan. Don Allah ya ga gaskiyan niyanka da gaskiyan alkawarinka da gaskiyan tubanka, sai Allah ya lamunce biya masa, biya. Amma dole sai an biya shi kan, ba za a ce je ka an yafe shi kuma ba komai ba. Ba ma mutumin ma da za a ce wane zo, ga wanda ya kashe ka can, je ga ladan shi ka ɗiba yanda ya ma, ka ɗiba, je kai ta ɗiba yanda ya ma. Sai manzo Allah ya ce da Allah mutumin da aka bashi wannan umarnin a gobe kiyama ya je kan ayyukanka a ce ya ɗiba yanda ya masa, manzo Allah yana cewa kuna ganin zai rage wani abu? To shi yasa ya ce, manzo Allah ya ce wallahi duk muminin da ya je kiyama bai da jinin wani, bai da kon jinin wani, bai kashe wani ba, to al'amuran shi na kiyama akwai sauƙi matuƙa a cikinsu. La yazalul mu'minu fi fusatin ma lam yusib daman haraman.
Amma wallahi mutum ya kuskure je lahira da jinin wani musulmi mumini a wuyansa, kai, manzo Allah ce akwai matsala. Lahiran ba za ta ma ba, ba za ta ma ba. Amma in ba jini cikin ayyukanka, aika aikanka, annabi ya ce komai yana iya zama mai sauƙi a gare ka. Komai yana iya zama mai sauƙi a gare ka. To Ibnu Abbas ya ce inda Allah ya ce fa jaza'uhu jahannamu, sai ya ce la taubata lahu. Irin waɗannan babu tuba ma a gare su. Kun ga wannan da Allah zai yafiya ya biya ma ai taba, ya tuba kuma yayi nadama kuma yayi aiki masu kyau. Amma irin wancan da na faɗa ɗazu ne, yana alfahari da takama da jiji da kai da gamsuwa da natsuwa cewa ya kaudawa ne, baya regretting, bai taɓa nadama ba. To irinsu ne za su dawwama, za su dawwama a wutan jahannama, la taubata lahu. Wa an qawlihi jalla dhikru, inda Allah ya ce kuma la yad'una ma Allahi ilahan akhara, qala kanat hadhihi fil jahiliyya. Wannan a jahiliya ne, yanda mutane suke kiran wani Allah su bauta ma wani Allah. Har yanzu zuwa gaban bokaye da 'yan tsubu duk ya shiga cikin shirka, duk ya shiga cikin shirka. Da manzo Allah sassala ya faɗa, wanda ya ɗaga kafan shi ya taka ya je gun boka ko ɗan tsubbu, ya je kawai ya so ganin shi, a ce ya ce mai ka dawo, mutane sun mun yawa. Kafanka da ka taka ka kai kawai sai ka yi sallan kwana 40 ba a karɓa ba. To in ka samu ganin bokan har ya faɗa maka damuwanka, ka yadda ka amince ka gamsu, faƙar kafara bima unzila ala Muhammadin, mutum ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa kenan. To za mu ji wanda ya mutu yana aikata waɗannan, yanda za a ruɓanya masa azaba gobe kiyama. Ruɓanya masa shi ake yi, saboda abun babba ne, ruɓanya masa ake. In aka kawo mazinata a gobe kiyama, a ce waɗannan mazinata ne, a ce to su yi nan. Wannan kuma a cikin mazinata a ce to ina masu yi da na makwabtansu, ga sunan. To nasu zai zamanto dobul ɗin su sauran mazinatan da ba da makwabtansu suke ba, shine ake zamanto dobul. Sai aka waɗanda suke kashe rai, ga masu kashe rai, ce to a cikin masu kashe ran a ware wanda suke kashe ƴaƴansu wai kar su fito duniya. To su nasu ɗin a cikin makasan kasancewa ɗan shi ne, wai kar ya kashe shi don kar a haife shi, to sai a ninka a bashi dobul sama da waɗancan da suka yi kisan da amma ba ‘'ya'yansu ba ne. To haka nan ma wajen shirkan shi ne ma the top. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya kare mu daga irin wannan mummunan aikin da zai rusa mutum a duniya, ya rusa shi a gobe kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma.